Zaɓe na farko da aka yi a wannan damben sarauta da ake ci gaba da ɗauki ba daɗi da shi, a shi Autan Mamman ya ɗauko Shagon Audun Tunga. Wannan damben sarauta, Shagon Audun Tunga zai yi dambe da shi da Autan Mamman. A wannan gaɓar da ake, dole sai wani ya fidda wani, ko da yes or no, ko kuma da point, ko kuma da kisa, tsakanin Shagon Audun Tunga da wannan. Dambe ɗaya kenan. Dambe na biyu, Yar Mage. Yar Mage ya ɗauko Dogon Dogo. Wannan wasan kamar ba a taɓa yin shi ba. Dogon Dogo, Yar Mage, wannan wasan ban saba ganin shi, ban sani ba duniya ko ta saba ganin shi. Dogon Dogo zai yi dambe da shi da Yar Mage, abinda duniya bata saba gani ba. A wasa na biyu kuma, Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda zai yi dambe da shi da Bahagon Alkawoji. Wannan damben dama ana yi, kusan za a iya cewa kowa ya buge kowa a damben sarauta da ake yi. Shine dai kawai sai an tashi, inda a yi kullum wanda aka fi sani da Garkuwan Goje, shi ma ya je ya yi zaɓe, inda ya zaɓo Dogon Bahagon Zayyanu. Da ya ɗauko Dogon Bahagon Zayyanu, a yi kullum Dogon Bahagon Zayyanu. Wannan wasan shine wasa na uku, na huɗu da za a yi, wanda yake su ma wasansu ai ana yi, ba sabon abu ba ne. Ina jin kamar in ban manta ba, ƙila kamar kowa ya saba buge kowa a tsakanin wannan wasan nasu a yi kullum da Dogon Bahagon Zayyanu. Wasa mafi haɗari wanda mutane suke ganin cewa shine wasa mafi haɗari, wasan Dogon Shansu. Dogon Shansu na ɓangaren Jamus, inda ake ganin a jihar Kano kamar shine ya fara bige Sangon na Bahagon Ali Kawoji, sannan wasa ya sake dawowa tsakaninsu, inda Sangon Dogon Shansu za a iya cewa kowa ya kashe kowa a jihar Kano, amma wasan fa ana son sa. To ga dama ta samu, dambe ya sake dawowa tsakaninsu, inda dambe na shidda da za a yi shine damben Shagon Jango Bahagon Buma. Su ne dambabbaki shidda su suka rage ga damben sarauta, wanda yake idan an riga dambe shidda gaba ɗaya an riga an samu nasara, sun yi kisa, sun dawo dambe uku. Daga dambe uku har za su koma dambe biyu, har zai kasance dambe ɗaya shine final. Yanzu dai waɗannan su ne dambabbakin da za a yi a cikin wannan satin da ake na damben sarauta. Sangon Shagon Shansu, Dogon Shansu, a yi kullum Dogon Bahagon Zayyanu, Alasan Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda Bahagon Ali Kawoji, Yar Mage Dogon Dogo, Autan Mamman Shagon Audun Tunga. Wayannan su ne dambabbakin da za a yi a cikin wannan satin a jihar Kano, a gidan damben Mamman Bashar Ɗanliti, wanda yake in Allah ya so ya yarda wasan tun a yau za a fara wannan wasan, za a fara wannan gumurzu, za a fara ɗauki ba daɗi, za a fara cin kunama kuɗi, wanda yake a daidai wannan gaɓar nake cewa Allah Ubangiji ya ba wa kowa sa'a, targaɗe karaya kuma Allah Ubangiji ya kiyaye, amma faɗuwa ga kowa ta zo to ya ɗauki dangana, inda in kudu ne, in Jamus ne, in Gurmaɗa ne, Allah ya ba mai rabo sa'a. Allah kaɗai san wanda zai ɗauki wannan sarautar a bana. Ba mamaki Yar Mage shine sarkin damben Najeriya bana, ko kuma ɓangaren arewa Jamus, ko kuma Gurmaɗa, wannan kuma Allah ya bar ma kansa sani. Allah Ubangiji dai ya sa a yi lafiya a wace lafiya. Mota ƙirar Marsandi da kuɗi naira miliyan 2 da wani abu, da shinkafa da taliya. Kai, Allah ya ba mai rabo sa'a. A nan nake ce muku mu huta lafiya. Ni mai gabatar da wannan shiri a yau a kowane lokaci na yau da kullum, sunana Muhammad Abbas, ana a cikin garin Ogere nike muku cewa a huta lafiya. Jama'a, barkamu da wuni, barkamu da daidai wannan lokaci, barkamu da wannan rana ta Talata wadda ta yi daidai da 14 ga watan 7 shekara ta 2026. Kamar kullum, kamar yadda an ka sani, kamar yadda an ka saba, mukan yi lalabe domin mu sanar da masoya, mabiya, masu tambayar ya damben sarauta yake kayawa a jihar Kano, domin mu sanar da su halin da damben sarauta yake a jihar Kano. Da farko, kowa mabiya sun san cewa damben sarauta na jihar Kano a can baya wasa ya juya akalarsa daga yanda anka san shi zuwa ga yanda ya koma, inda ake ganin Gurmaɗa su ne kan gaba, su ne suka fi kowa yawa. Sannan dambe ya juya musu a dambe biyar da aka buga da Gurmaɗa. Gurmaɗa sun yi rashin nasara ta 'yan wasansu mutum biyar. Daga lokacin da suke su 12, yanzu kuma an fitar musu da mutum biyar, inda yanzu Gurmaɗa sun koma su bakwai. A jiya Monday, wadda ta yi daidai da 13 ga wannan watan da muke ciki, an koma yin zaɓe na zagaye na gaba, wanda yake a daidai wannan lokacin akwai mutum 12 'yan dambe. Mutum 12 daga ciki su ne ɓangaren Gurmaɗa suna da mutum bakwai, har yanzu suna kan gaba ga yawa. Sai ɓangaren Arewa Jamus suna da mutum huɗu tsaye, ɓangaren Kudu akwai mutum ɗaya. Mutum ɗaya na ɓangaren Kudu shine 'Yar Mage. Na biyu Kudu 'Yar Mage kawai gare su. Mutum huɗu na ɓangaren Arewa Jamus su ne Dogon Shamsu, Autan Mamman, Ai Kullum, Alasan. Waɗannan duk suna tsaye, su ne ɓangaren Arewa Jamus mutum huɗu. Su ne mayaƙan da ɓangaren Arewa Jamus suke alfahari da su, wanda kuma duniya ta riga ta sani cewa mayaƙa ne kamar yadda kowa ya sani. A ɓangaren Gurmaɗa kamar suna da Shagon Auren Tunga yana tsaye, Bahagon Bahagon Buma yana tsaye, Shagon Jango yana tsaye, Dogon Bahagon Zayyanu yana tsaye, Dogon Dogo yana tsaye, Bahagon Ali Kawoji yana tsaye, Sangon yana tsaye. Waɗannan su ne a sunayen 'yan damben Gurmaɗa waɗanda suke tsaye, mutum bakwai kenan. Inda a lokacin da aka yi zaɓe a jiya, a zaɓe na farko da aka yi shine Dogon Bahagon Zayyanu. So kamar kafin in zo nan, shi ciyaman Ɗanliti ya ce mutum bakwai da akwai Gurmaɗa, mutum biyar ɓangaren Kudu da Jamus. Ya nuna cewa mutum biyu ɓangaren Gurmaɗa za su ɗauko wasu wasu za su yi dambe, wanda duk ya ɗauko, ma'ana saɓanin a ce an rubuta sunayen Jamawa, Gurmaɗa sun zo sun yi zaɓe, To sai aka rubuta sunan Gurmaɗa biyu ga fefa, ya zama saura mutum biyar. To waɗannan mutum biyar su kuma sai aka rubuta dambe-dambe ga fefa guda biyar. Gurmaɗa gurmaɗa waɗanda aka rubuta ga fefa su kuma aka guda biyu, su sun ka zan bakwai. Idan ka ɗauko Gurmaɗa, za ka yi dambe da Gurmaɗa ɗan uwanka, su can tsakaninsu kenan. Wanda kuma ya ɗauko dambe, to zai yi dambe da shi da Jamawa guda huɗu da Bakude guda ɗaya da ya rage. To an jefa wa'annan fefar guda bakwai, fefa biyu an rubuta musu sunan Gurmaɗa. Idan ka ɗauko wannan fefa, to da ɗan uwanka Gurmaɗa za ka yi dambe. Zaɓe na farko da aka yi, Dogon Bahagon Zayyanu ya ɗauko dambe, shi zai yi dambe tsakanin nai da wa'yancan abokanan gaba. Sai Shagon Auren Tunga shi ma ya ɗauko dambe. Shagon Jango ya je ya yi zaɓe, sai ya ɗauko Gurmaɗa. To dambe ya kama Shagon Jango da shi da Gurmaɗa ɗan uwa ne. Sai dai a lokacin da an kai wannan zaɓen ba a san da wanda zai yi ba, da Dogon Dogo zai yi, da Sangon zai yi, da Bahagon Alkawashi zai yi. Wannan kuma a lokacin da ake tsakiyar zaɓe babu wanda ya san da wanda zai yi dambe kamar yadda suka nuna. Sai shi Dogon Dogo ya ɗauko dambe. Bayan Dogon Dogo ya ɗauko dambe, sai shi Sangon shi ma ba ya gari, Dogon Dogo shi ma ba ya gari, duka kocin su Cika Gulma da yana jin shi ya musu zaɓe. Dogon Dogo shi ma ya ɗauko dambe. Sai shi Bahagon Buma da ya je ya yi zaɓe, shi ma sai ya ɗauko Gurmaɗa. To kaga Gurmaɗa da Gurmaɗa zai yi dambe. Shi Bahagon Buma shi tun daga nan an san waye abokin damben shi. Abokin dambe ne shine Shagon Jango. Tun da dama kamar yadda na gaya muku fefa biyu ne. To fefa biyu da aka jefa su gaba ɗaya sun fito, kowa ya san wanda ya ɗauko. Shagon Jango zai yi dambe da shi da Bahagon Buma. Idan Allah ya kai mana rai, a yau ne ina jin za a fara. Duk lokacin da damben su ya zo za su yi dambe, ko kuma wani ya jaye ma wani, in kuma an buƙaci dole sai sun yi dambe. To dama dai ana yi damben gida da gida. Sai shi Bahagon Alkawoshi shi ma ya ɗauko dambe. Kun ga a nan an fitar da Shagon Jango da Bahagon Buma akan za su yi dambe da abokanan gabansu Gurma ɗaya Kudu ko kuma Jamus. An fitar da su, ba za su yi dambe da su ba. Yanzu mutum biyar a ga Gurmaɗa waɗanda yake a daidai wannan lokaci, ba wai an ce ba za su yi kwata-kwata ba, amma a daidai wannan gabar da ake, wani Shagon Jango zai iya hidda Bahagon Buma ya zamana sun koma mutum shida, ko Bahagon Buma ya hidda Shagon Jango ya zamana sun koma dai mutum shida ɗinsu. Amma dai cikinsu da wannan waɗannan sun ɗauko Gurmaɗa, Gurmaɗa ya ɗauko Gurmaɗa, to dole sai an fitar da wani a daidai wannan gabar da ake. Yanzu a mutum biyar da ake da su a ɓangaren Gurmaɗa waɗanda sun ka ɗauko dambe, kamar shi Dogon Bahagon Zayyanu, sai shi Shagon Auren Tunga, sai shi Dogon Dogo da Sangon da ainihin Bahagon Alkawoji, su za su je su iske su a yi kullum da su Yar Mage, da su za su yin dambe. To a wannan gabar da muke, za a rubuta sunan Gurmaɗa guda biyar da suke a kan fefa. Gurmaɗa mutum biyar da suke a kan fefa za a rubuta sunansu: Yar Mage, a yi kullum, Alasan, Dogon Shansu, Autan Mamman. Za su je su yi zaɓe.